Yadda Hamdiyya Sidi ta sha baƙar wahala a hannun jami'ai. Mai wushirya ya ce 'yar guda ɗaya kar ta sake shiga harkan shi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hamdiyya Sidi fa ta ga ta kanta, domin ko gwamnatin Sokoto ta aike mata da wasu jahilan jami'ai da suka dinga azabtar da ita, suka dinga ba ta wahala a lokacin da suka kama ta. Hamdiyya Sidi dai ta bayyana wannan abun ne a Brekete Family, wannan guri dai wanda ake jin kukan wanda aka zalunta a Najeriya. Su dai Brekete Family suna haska komai da komai a gan shi live, duniya ta ga abin da ke faruwa. Wanda hakan ne saka mutane da dama suka ji tausayin Hamdiya ganin yadda aka mata wulaƙanci, inda har 'yan sandan da suka kama ta suke ƙoƙarin yi mata fyaɗe su yi bidiyo su turawa duniya saboda ta zagi wai gwamnan Sokoto, alhali kuma ƙarya ne, bata zage shi ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyoyin ku gani yadda abun ya kasance, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Hamdiya, ki haƙuri.
Sai wasu suka ce a yi mun fyaɗe, a yi mun bidiyo a watsa inda na yi magana Ahmad Ali. Sai wasu suka ce bayan an fitar da bidiyo za a yi asaran rayuka da yawa, a cikin da mamana da babana, a cikin har da momi da babana. Sai ya ce kawai a harbe ni. Sai ya ce akwai 'yan sanda a kusa da gurin da suke, za su iya jin karar bindiga su zo. Sai suka, ban san me suka ɗaure ni da shi ba, sai suka rufe min baki da hanci, sai suka ɗaure min hannuwa ta baya, sannan suka sa wani abu suka ɗaure min wuya, ban san ko meye ba. Sai suka ɗaure min wuya na, ban san ko meye ba, sai na bana iya buɗe ido na in gasu. Sai suka ce min idan na je lahira na gaya wa Lamidon da ya aiko ni cewa kafin ya bani kuɗin kwangila na, to sai dai ya taya ni da addu'a. To ba zan iya yin magana ba lokacin, ina jin sanyi hijabi na, ashe jini ne yake zubowa ta hanci na. Da suka tabbatar da bana iya numfashi, sai suka yadda ni wajen, suka tafi abinsu, suka bar ni gurin, suka tafi suka banni. Da suka banni, ban san lokacin da na tashi, saboda ban san tafiyar su ba, ko da suka tafi na suma. Bayan ban san lokacin da na ɗauka kwanci gurin ba, sai na je hau.
Please allow her, allow her, please.
Sai na ji an watsa min ruwa. Da aka zuba min ruwa, sai ya tallabo ni, wani mai mashin ne.
A ina suka jefar da ke?
Mai babur ɗin da ya ɗauko ni ya ce a garejin Shafi'u, kusa da garejin Shafi'u, a nan suka yadda ni kafin shigowa cikin garin Sokoto. Sai ya zuba min ruwa ya runguma. A haƙa rami a binne ni, a ce bandit sun taho sun ɗauke ni.
Shi dan bangan ke faɗin wannan?
Shi waɗanda suka zo kama ni, eh.
Ya sa uniform?
Bai sa uniform ba, kayan gida ne a jikin Eh, shi ya jagorance su.
Amma shi ya jagorance Wanda ya ce ba a shiga motar su ba a yi kuka ba.
Eh, shi ya jagorance su.
Bayan ɗaya ya mare ki ta wannan kuncin.
Eh.
Ki kaɗan jingina nan.
Eh.
Sai ya zuga wancan ya ce kai da ta jingina da kai son ka take yi.
Son ta Eh.
Son ta kake yi.
Eh.
Shi ma sai ya kwashe ki da mari.
Shi ma sai ya ɗauke ni da mari.
Aka ci gaba da dukanki a cikin mota.
Eh.
Ga zagi.
Ga zagi.
Kuma ya ce da lokacin da honorable ya ce a je a nemo ki.
Eh.
Da ya same ki da bindige ki.
Da ya harbe ni.
Sannan a haƙa rami a binne ki.
A binne ni. Sannan kuma da muka gangara za mu shiga cikin garin Wurno, nan ma ya ƙara ce min da a ce lokacin da suka zo ɗauka ta ba da rana ba ne, akwai waɗanda suka san shi. Wannan da ya kira shi ya ce min gashi na shigo, wallahi ko bindiga aka bashi zai harbe ni har cikin ɗakin uwata. Don kullum sai ya kira shi ya tambaye shi Hamdiya ta zo, ya ce bata zo ba, amma in ta zo sai kira shi.
Ashe Haƙonki ma ake, ana fakonki ne ma, ana jiran ki shigo gari.
Eh, akwai wani ɗan garin.
Shi waye ya ba da wannan labarin cewa kin shigo garin?
Sunan shi Ibrahim Malami.
Ci gaba da magana.
Sannan muka tafi, da muka tafi muka shiga vigilante, da muka shiga vigilante, na yan ofis ɗinsu na vigilante, muna shiga sai zai tuɓe min hijabi.
Da ya tuɓe min hijabi ya kai ni bayan kanta, sai ya ce a je matan da na tara ina ikirarin an musu fyaɗe, ni bari ya sa a mun, idan ya mun in ya so sai na fito na bada labari.
Eh, zai sa a miki fyaɗe?
Eh, zai sa a mun, idan na mun an mun sai in fita in bada labari. Ban ce mishi komai ba, na kalle shi. Already Yahaya yana kwance, shi ya suma, sun sumar da shi. Sai suka Eh.
Shi wannan surukin naku wanda aka yi auren shi jiya?
Eh, sai suka sa Ibrahim, dama shi kuma ba su mai dukan da ya suma ba, amma dai ya ji wuya. Sai suka ce ya cire rigar shi. Sai wani ban san shi ba ya ce oga ba daidai ba ne. Sai ya ce to ku zo ku dake ta, kai da ka ce ba daidai ba ne, kai zaka buge ta.
Da ya so ya ce wannan ya yi miki fyaɗe kenan.
Wallahi ban san manufarsu ba.
Amma ya ce ya cire riga.
Eh, ya ce ya cire rigar.
Bayan ya gama ce miki zai sa a yi miki fyaɗe.
Abin da nake ikirarin a musu, shi bari ya sa a mun. Sai ya so in je in bada labari da dalili.
Sai ya ce masurikin ki ɗayan wanda bai suma ba, ya ce ya kwaɓa taguwarsa.
Eh. Eh, ya kwaɓa taguwarsa.
Shi ne ɗaya daga cikinsu.
Ya ce oga ba daidai ba ne.
mishi oga ba daidai ba ne.
Eh. Sai ya ce mishi to kai da kace ba daidai ba ne, da kai waɗanda za a bugunta. Suka zo su huɗu ko su biyar, suka sa bulala suka yi ta buguna. Da zan fito sai yake ce min insha Allah wannan ma neman babaki yake, ai na ji an ce babar taki bai da aure. Ni kuma sai na ce mishi idan ya burge ka, eh, idan ya burge ka, ka ɗauke shi ka kai mata ka uwar.
Babar taki ba ta da aure,
Yana riƙe da Na gaya masa ina riƙe da bindiga.
Kika ce mishi? Tafa mata don Allah. Ya kin haihu.
Ina riƙe da bindiga, sai ya ɗauka ya buga min a kafaɗata. Sai ya ɗauke ni ya cilla ni a mota ta baya ɗin nan. Sai yake ce min to ya alƙawaranta min idan har ban yi prison ba tafiyar da za a yi da ni, wallahi duk inda muka haɗu shine ajali na. Dan shi da akan gwamna ya ce wallahi bai san adadin rayuwar da ya ɗauka ba, kuma wallahi billahi lazi Allah shine shaida ta, ba ƙarya nake masa ba, ba ƙage ba, baki da baki ya gaya mun ko lahira. Eh, akan sanadin shi bai san ran da ya ɗauka ba. Eh.
Ya kashe mutane da yawa.
Wallahi haka ya gaya mun baki da baki. Sai na ce mishi to shikenan, ai ita mutuwa manzo ce, kafin ka aika ni maybe kai ta zo gurinka. Sai aka sani mota aka tafi da ni. Da aka sani mota aka tafi da ni wajen 'yan sandan gurin. Da aka ɗauke ni sai aka kai ni bayan kanta, aka cire min hijabi, aka cire min hijabi ne, aka cire min yan kunne da komai da yanda ake yi ɗin nan. Aka kai ni bayan kanta aka aje, aka ce a bari wani yanzu. Shi wannan da ya zo sai aka ce mai ga yarinyar da ta ɓaci gwamna. Sai ya ce ba shi da lokacin da zai saurare ni, a kai ni a rufe. Aka ɗauke ni aka kai ni aka rufe. Wani ɗan sanda a gurin yana ta faɗa, ya ce shi bai ga dalilin da zai sa a rufe ni ba, mai na faɗa da na cancanci wannan wulaƙancin?
Allah sarki. A ina ake a ina wannan abin ya faru?
Suna ta dai Wurno, kafin su kawo ni State CID Sokoto kenan.
Eh, akwai division kenan da kuka je.
Can suka kai ni division.
A nan ne aka samu wannan bawan Allah mutumin kirki.
Eh.
To Allah ya saka mishi da alkhairi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya ya ce 'yar guda ɗaya kar ta sake shiga harkan shi. Akwai wata dai 'yar wada wadda take jin soyayyar Idris Mai Wushirya a ranta, inda take mai waƙe-waƙen soyayya da kalamai, amma Idris Mai Wushirya na mata wulaƙanci. Yana cewa fa bai yarda da ita ba ma, ba mutum bace. Yana sa mata suna 'yar guda ɗaya, wanda a halin yanzu Idris dai ya ce ko shi ko ita babu wanda zai bari, saboda irin wulaƙancin da take mishi take haɗa kanta da shi. Lalle Mai Wushirya ya ce bai ji daɗi ba, sannan kuma ya alwari da abin da 'yar guda ɗaya ke yi masa. Duk inda ya wulga a shafukan sada zumunta waƙoƙin soyayyanta ne kawai yake gani, amma kuma ya ce ta fita a sha'aninsa ta ƙi, inda ya ce to lalle gwara ta ji zugin ƙawayen ma ya fi mata da akan ta ce ba za ta ji ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Dala wani in taso bari ina ganin wani tashin hankali. Ijan ai to kwan mamaki ma zuga kawaye a wannan karo ko za ta yi miki rana, karo na farko da zuga kawa za ta yi miki rana akan abin da kike nema. Ca! Kin ga yar guda ɗaya ki fita daga zuciyata, wani rashin mutuncin naki sai na ƙetare ƙasa. Sannan sai ki zo ki nemi ki sa ni in zo ina kokwanton rayuwata. To ba za ki ji in gaya miki. Amma wannan karan ma ki ma zuga ƙawayen naki. Kin ga yar guda ɗaya, yar gudaliya ki fita daga raina, yar gudaliya ki fita daga raina, yar gudaliya ki fita daga raina. Wannan wace iriyar masifa ce? Ni za ki zo ki kin ga yar gudaliya? To yanzu ke ta ina kike so a fara? Duka duka ta ina za a fara abu kamu ɗaya biyu. Ta ina kike so mu fara? Ina ma lokacin ki so ki ce in so in sa in San yadda za a samu a tsoma ki a gidauniya, a samu a yi miki foundation. Kuma da ni zaki kare? Yar guda ɗaya ko to ina jin turo ki aka yi, yar guda liya, tun da dai kin yi ɗaya, kin yi biyu, kin yi uku, kuma wani wai ba za ki ji zigar kawai, amma ba ki bi. To ke yanzu salon abu a ce na haike miki child abuse, a'a, sai da ke.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Hamde Sidi ta sha baƙar wahala a hannun jami'ai, inda suka azabtar da ita fiye da yadda ba kwa tsammani, wanda Allah ya so ba da dan Brekete Family ba da duniya ba ta san halin da ta shiga ba. Hamde Sidi dai ta yi wani faifan bidiyo inda ta yi wa gwamnan Sokoto mai da martani, ko kuma ce ta yi masa bayani kan bai kamata ya bar al'ummansa ana kashe su ba. Daga nan ne fa gwamna ya tura mata da muƙarrabai suka gana mata azaba. Kana kuma kun ji cewa Idris Mai Wushirya ya yi wa 'yar guda ɗaya magana, inda ya ce ta daina haɗa kanta da shi, kuma kar ta sake yin bidiyo tana cewa tana son sa. To masu sauraro, nan muka karkare labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.